Wata kotun ɗaukaka ƙara da ke jihar Kano arewacin Najeriya ta yanke hukunci kan wasu matasa biyu da ake zargi da yin ɓatanci ga Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kotun ta ce za ta ci gaba da tsare wani matashi da ake zargi da yin ɓatanci ga Manzon Allah, Yaya Aminu Sharif, har sai an yi gyararraki kan kararsa da aka yi a kotun shari'ar Musulunci. Sannan alkalin da ya saurari karan ya ce rashin lauya mai tsayawa Yaya ya ci karo da dokar kare haƙƙin wanda ake tsare bisa kowane laifi, kuma dole ne kotu ta tabbatar da samar masa lauya. Sai dai alkalin ya bayar da umarni cewa wani alkali na daban ne zai sake saurari shari'ar Yaya Aminu a kotun Musulunci, wato ba wadda ya saurari karan da farko ba. Don haka yanzu za a yi sabon zaman saurari karan Yaya Aminu Sharif ne a kotun Musulunci da ke zaman kanta a filin hoki a jihar Kano. A watan Satumba na 2020 ne Yaya Aminu Sharif ya ɗauka kara bayan babban kotun shari'ar Musulunci ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya bisa samunsa da laifi a wata wakan da ya yi a shekarar 2019. Matashin mai shekara 22 ɗan asalin birnin Kano ya musanta zargin da aka yi masa na yin ɓatanci ga Manzon Allah, sai dai kotun ta ba shi damar ɗaukaka ƙara. Ko da kotun ta tabbatar da hukuncin kisa, dole ne sai gwamnan jihar Kano ya sanya hannu kamin aiwatar da hukuncin kan Aminu Sharif. Amma gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ce a shirye yake ya sanya hannu kan takardar hukuncin idan ta iso hannunsa. Haka kuma kotun ta kori shari'ar hukuncin babban kotun Musulunci da a farko ta kama Umar Faruk da laifi kuma ta aike shi gidan gyara hali na tsawon shekara 10. Kotun ɗaukaka karan ta ce dalilinta na korar karar shine a lokacin da aikata laifin shekarunsa ba su kai 18 ba, don haka ta ce a sake Faruk Umar. Ku danna subscribe domin samun labari da ɗumi su.